Ba da jimawa ba ne Gwamna Bello Muhammad ya kafa wani kwamiti na aiki da cikawa a wani ɓangare na ƙoƙarin tabbatar da ganin ana bin sabbin dokokin da gwamnatin jiha ta gindaya kwanan nan sau da kafa a kowane lungu da saƙo na wannan jiha. Kwamitin ƙarƙashin jagorancin tsohon kwamishinan tsaro da lamuran cikin gida na jiha, Alhaji Abubakar Muhammad Dauran, ya dai kai samami a wani wuri da ake tuhumar matattarar masu tseguntawa 'yan bindiga bayanan sirri ne tare da agaza masu ta fannuna daban-daban, wanda ke unguwar Sarkin Musulmi da ke yankin ƙaramar hukumar Ƙaura Namoda. Samamen, wanda aka gudanar haɗin gwiwa da jami'an 'yan sanda, ya dai nasarar damƙe mutane da ake tuhuma da wannan bakar ɗabi'a ta haɗa baki da agazawa 'yan bindiga, yayin da wasu daga cikinsu kuwa suka ranta cikin na kare. An kuma kamo babura da galam-galam na man gas da wasu galam-galam ɗin da ake tuhumar ana safarar man fetur da su don sayarwa 'yan bindiga a jeji. Alhaji Abubakar Dauran, wanda ya hannunta waɗanda ake tuhumar ga rundunar 'yan sanda ta jiha don ɗaukar mataki na gaba, ya ce gudanar da sintirin ya biyo bayan rahotannin sirri da kwamitin ya samu game da ababen da ke gudana a wannan wuri.
Kuma alhamdulillah mun zo mun gani, mun kama mutane, mun kama mashin a kusan mashin 13, sannan kuma an kama mutum 10 wanda ana tuhumar su da ba da labarai, wasu ma ana tuhumar su da cikin barayin masu ke, domin nan ne ainihin wurin zaman su, amma mun hannunta su ga 'yan sanda domin su ci gaba da bincike.
Alhaji Abubakar Dauran, wanda ya jaddada gamsuwa kan yadda al'ummar jihar nan suka ba da goyon baya ga matakan da gwamnatin jiha ta ɗauka don shawo kan matsalar tsaro a jihar nan, to sai dai ya ce har yanzu wasu ɓata gari na kwatun gwila ga matakin toshe kafar da 'yan bindiga za su riƙa samun man fetur daga garuruwa da ƙauyukan jihar nan.
Irin yadda masu babura suke sayan mai, su je gidan mai su sai mai nan, su koma can su kara, su koma can su kara, haka masu gwab su ma suna iya cewa gidan mai uku su sayi mai domin su je daji da shi su sayar da shi ga wannan barayi. To wannan muna kira ga al'ummar jihar Zamfara na birni da ƙauye da cewa su kansu su tashi su sa ido ga ire-iren wa'annan mutane, kuma kowa na da damar yau ya kama mai laifi hannun ta shiga hukuma.
Wannan dai samame an shata zai ci gaba a wasu sassa na wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau,